Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani fitsararren ɗan TikTok ya ɓulla a yankin Tudun Wada wanda aka yi zargin yana zuwa TikTok ɗin yana hure wa matasa masu son yin aure kunne, wai kawai su jingina auren su ɗauki layin ‘'yan kwalta, kai kaji.
Wanda ya fito yana comparing aure da zina, wanda yake nuna matasa ma zina ta fi arha, matasa su daina wahalar da kansu, ba sai sun yi aure ba.
To bayan dai wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar artabin bin diddigi da Hizba suka yi masa, su ma fa samari sun yi tirri da Allah wadai da tsarin nasa.
A ai wannan babu magana goyon baya, sai dai mu yi raddi.
To su kuwa ‘'yan mata ma wasu cewa suka yi kawai Hizbar ta ba su shi, su da kansu za su yi gangami su yi rajamu.
Dole a masa ruwan duwatsu.
Za a yi masa mana, me amfaninsa?
Dan ni idan da abin da ya fi dutse ma shi zan sa mai.
Tabɗijan, to ma ji ko hukumar Hizbar ta yarda za ta ba su shi ɗin wai. Ai kuwa za a ga jifan mata suna ruwan duwatsu akan ɗan TikTok. A hannu guda kuma bidi'o'i da tsirfe-tsirfen bukukuwa na sa kai a ƙarshen shekarar yaya ɗaliban makarantun boko ya sa wasu iyayen sun fara damuwa.
Sai zama kamar wani abun nune da cewar babansa ya gaza a cikin yara, kuma wannan wani abu ne wanda yake zama matsala.
To wai ashe haɗa su faɗa ake da yara, abinda ba wajibi ba ne idan yanayi ya sa ba su biya kuɗin ba sai ɓacin rai ya zauna a zuciyar yaran nasu.
‘Ya'yan na makarantar ta gadan musu da gaba da ni.
To malamai da iyaye ku zo ai zama irin na manya, gemu ya tara da ɗan uwansa gemu, har ma a gayyato ƙwararru ko wataƙila za a samo mafita, ku dai kai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shahararriyar cibiyar nan ta bunƙasa fasahar zamani da samarwa al'umma musamman matasa ayyukan yi, wato Ingausa Global Tech Hub, ta ƙaddamar da tsarin samar da takardar shaidar ƙwarewa ta duniya akan fasahar AI. Babbar kotun jiha mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ayyana hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wani matashi mai suna Tahir Tanimo bisa samun sa da laifin haɗa baki da kisan kai. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda wasu matasan suke tafiya masallacin Juma'a da wurwuri, amma ƙarshe sai su je su haɗa majalisa su kama hira a dab da masallacin.
Mu fara da saƙon Rufa'i Ismail da ya ce wallahi Baba Suda, rashin zuwa makaranta ne yake haifar da wannan ɗabi'ar. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Anas Muhammad Adam ya ce tab Suda, ai irin waɗannan dama ba sallar suka fito ba. Sunusi Sani Dale ya ce ga karatu ya wadata ko ina, amma aiki da karatun shine yake gagara. Na'ima Ahmad ta ce Suda sarkin labari, daɗina da kai baka barin kowa, matasa masu irin wannan ɗabi'a ya kamata a bari. Mu karkare da saƙon Husaini Ali Fas ‘yan kusa ya ce gaskiya bai kamata yin hakan ba Baba Suda.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda bidiyo'i da tsirfe-tsirfen bukukuwa na sa kai a ƙarshen shekarar yaya ɗalibai a makarantun boko, musamman ma masu zaman kansu wanda ba na gwamnatin ba, don su ne mafi yawa. Inda wasu iyaye Suka fara nuna damuwa a kai, saboda yadda akan abin da ba wajibi ba ne ake haɗa su faɗa su da ‘'ya'yan nasu, yau a ce su ba da kuɗin wani abu wai shi get together, gobe kuma sai a ce su kawo kuɗin class party ko na speech and prize giving day, wato taron gabatar da jawabai da ba da kyautuka, wasu ma su ce sai an biya kuɗi mai tsada, an kama ɗakin taro an saka anko ko wasu kaya na musamman, kuma duk yaran da bai biya ba babu shi.
Saboda yana ganin cewar akwai wani abokinsa ne, wani abokinsa ne, wani abokinsa ne, an zo an yi get together babu shi, sai zama kamar wani abun nune da cewar babansa ya gaza. A cikin yara kuma wannan wani abu ne wanda yake zama matsala.
Exploitation ne, wato karewa iyaye ƙarfi. Uba baya iya biyan ma kuɗin makarantar a hankula, sai an biyo shi bashi an yi waye. Amma saboda kawai wasu makarantun su haɗa iyaye da 'ya'yansu gaba, da ya riƙa ganin cewa ba a yi masa ba. To amma ni kaga wannan karan kawai da na ga me ma mafita da na kasa biya din, ko sai na cewa yaran in an yi hutu za mu tafi da su gidan zu. Kawai na je na siya musu dan lemo da alewa da waye, na ce wani shine murnar su. To sai suka samu farin ciki. Amma da ba dan haka ba, to da 'ya'yan na makarantar ta gadan musu da gaba da ni. Abin da yafi kawai makarantu su sauƙaƙe wa iyayen yara wannan harkar, kowa ya je gida a taya shi murna, yafi mai sauƙi.
To jakadiyar Suda dai Hassana ɗan Juma Saliwe ta jiyo ta bakin wasu ɗalibai kan yadda suke ji idan an ƙi biyan kuɗin.
Abin ya min zafi sosai. Na tambayi mahaifina kuɗin da aka buƙata a makarantar. Shi kuma ya ce min baya da shi, baya da hanyar da zai samu. Shi yasa na hakura na fawwala wa Allah komai. Ban ji daɗi ba saboda kowa a cikin kawayena da abokanaina kowa ya samu damar biyan wannan kuɗi, amma ni ne kaɗai ban samu dama ba.
Ban san ya zan iya misalta bakin cikin da na ji ba.
To a ɓangaren malaman makarantun kuwa guda cikinsu ya shaida wa jakadiya Aisha Ibrahim Abdul cewa wai e da gaske ne suna sane da yadda iyaye suke shan wahala wajen biyan kuɗin, amma dai wai saboda ƙarin ƙwarin gwiwa suke haka.
Domin ni a karan kaina na ba da sanarwa tun wata 2.5 da ya wuce, amma akalla zan iya cewa a cikin kaso 3, kaso 2 ba su biya ba. Sau tari wasu iyayen ba su fahimci menene alfanun hakan ba.
To kun dai ji malaman da iyayen kenan, saura masanan, inda za mu fara ta ɓangaren masanin koyo da koyarwa a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Yushau Ibrahim, wanda ya yi wa al'amarin kallo na tsanaki ta hannun jakada Nasir Khalid Abubakar.
Na farko suna yi ne don nishaɗantar da yara. Shi kuma karatu, nishaɗi a cikin karatu yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda ake magana waɗanda suke da raunin gata, iyayen suke kasa biya musu irin waɗannan abubuwa. Su iyayen ne ya kamata su kalli al'amura domin dacewa kowa ya saka ɗansa a makarantar da zai iya biyan buƙatarsu. Domin rashin ɗaukar ɗawainiyar nasu, na farko ba su da wayan da za su tantance kai mai iko ne ko mara iko ne, za su ga kawai gazawa ne kai. So saboda haka ni ina ganin iyaye ya kamata su tsaya a makarantun gwamnati. Illa kiranmu ga gwamnati shine ta duba irin waɗannan al'amuran, yana rage karsashi ga 'ya'yan talakawa. Don haka makarantunta ya kamata ta ƙara hoɓasa bisa abin da take don bunƙasa koyo da koyarwa.
To shi ma dai masanin koyo da koyarwa kuma masani a halayya da ma zamantakewa ta ɗan adam a jami'ar Bayero, Dr. Idris Salisu Rogo cewa ya yi.
Lallai mafita akan wannan abubuwa ne da yawa. Na farko, dole ne gwamnati ta tashi tsaye a samar da policy direction. Ba daidai ba ne wannan abu, yana haifar da matsaloli da dama. Yana takura iyaye. Abu na gaba shine dole iyaye su duba irin makarantar da su sa 'ya'yansu.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook da FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Cikin jerin sakonnin da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da FM Kano, fara da ra'ayin Sani ɗan kaka Hassan da ya ce, gaskiya su da na ji daɗin wannan magana da kuka yi. Wallahi akwai makarantar da nake kai yara na, abin nasu yayi yawa. Ya kuma kamata hukumar ilimi ta shigo wanga batu.
Lawan Sheshe kika ce su da daman kowa ya sayi rariya ai ya san za ta zubar da ruwa, amma dai ya kamata dai masu irin waɗannan makarantu a dinga sassautawa. Aliyu Same gidan Uwalle ka shigo da ra'ayinka da cewa su da ai sai dai mu ce Allah ya ci gaba da buɗa mana kawai. Sadiya Sunusi Ahmad kika ce a gaskiya su da wannan abin yayi yawa, saboda ana graduation sai kaga ana ta kashe kuɗi. Gaskiya ya kamata mahukunta su tsawatar da lamarin nan. Haka bawo a wake tambura cikin takaici ya ɗaura hannunsa a kasan ya ce su da ai hawa katanga ba na mace mai ciki bane, ka yi rayuwa daidai ƙarfin katin da Allah ma baya kallafawa bawa abin da ba zai iya ba. Islanu Shauki Biya ka ce su da ai wannan lamarin magana ta gaskiya a lokacin baya ba mu san da shi ba. Kamilu Bala Tsama B Kamis ka ce gaskiya ne, farko ya kamata gwamnati ta dakatar da wanga bukukuwa da makarantun suke shiryawa, iyaye kuma su ringa ƙoƙarin yi wa yaransu abubuwan da ya zama dole a gare su. Najib Jibril Sharaɗa mu dakata da ra'ayinka ka ce mu ma nan haka makarantun namu suke ta shirya waɗannan bukukuwa wanda ni dai ban ga amfanin su ba wallahi. In banda ma su ringa ɗagawa hankalin yara idan ba a biya kuɗin ba, yara su damu iyayensu akan abin da ba shi da wani muhimmanci. Kai Allah ya kyauta. To amin Najib.
To madalla an gaida Abdulkadir, amma dai akan batun majalisar dokokin jihar Kano ma ta yi kwaskwarimar dokar makarantun masu zaman kansu firamare zuwa sakandire a nan Kano. A zaman majalisar na Litinin ɗinnan tazartar gwamna ake jira ya sanya hannu don fara aiwatar da sabon tsarin dokar da gyare-gyaren nata. To a nan kuma wani fitsararren ɗan TikTok ne ya ɓulla a yankin Tudun Wada, wanda aka yi zargin yana zuwa TikTok ɗin yana hure wa matasa masu sanyin aure kunne. Wai kawai su jingina auren su ɗauki tsarin rayuwar ‘'yan kwalta, kai kaji, saboda tsabar yadda da aƙidar Yahudawa masu ƙin jinin Musulunci, ‘'yan tun da dai su suna wuta to kowa ma sai ya faɗa zai cutar da matasa. Ko da dai bayan wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar artabun bin diddigi da Hizbar suka yi masa sai gashi sun kamo shi. Kamar yadda mataimakin babban kwamandan hukumar Hizbar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya bayyana wa Suda.
Hukumar Hizba ta Tudun Wada daman damƙe wani matashi wanda ya fito yana comparing aure da zina, wanda yake nuna matasa ma zina ta fi arha, matasa su daina wahalar da kansu ba sai sun yi aure ba so da su faɗa baɗala. Kada ka ɗauka kawai trending a TikTok ko a social media ka faɗa abin da kake so don ka samu biya ko don ka faɗi ra'ayinka, baka damu da abin da zai je ya zo ba. Allah ba a masa wasa irin wannan, haƙƙin Allah baya yafewa.
To su ma fa samarin sun yi tirri da Allah wadai da wannan tsari na matashi ɗan TikTok.
A ai wannan babu magana goyon baya ga dai mai hankali da tunani. Yawwa, sai dai mu yi raddi, kuma raddin mu sai dai mu ce Ubangiji Allah ya shirye shi.
Saboda shi aure ga matashi ai rufin asiri ne, sutura ne. Dukkanin wanda zai ce maka ka fasa yin aure ka koma zuwa badala, ai ba mutumin kirki bane.
To su kuwa ‘'yan mata ma wasun su cewa masu kai kawai hukumar Hizbar ta ba su shi, su da kansu za su yi gangami su yi marrajamu, wato ruwan duwatsu su ƙajjefe shi.
Za a yi masa mana, me amfaninsa?
Dole a masa ruwan duwatsu, don ni da ina gurin ma zan ƙara masa da nawa.
Dan ni idan da abin da ya fi dutse ma shi zan sa mai.
Ku mata kun iya jifan ne?
Sosai ma.
Sai dai idan babu dutsuna, domin manya-manya ya kamata a samu a ragargaje masa bakin nasa, saboda ba haka Allah ya ce. Annabi Adam ma sai da aka haɗa shi da na Hawwa'u sannan kowa ya haɗu.
To Hizbar dai ta ita yarda ta baiwa ‘'yan matan ɗan TikTok ɗin su yi marrajamun, bare ma a gajifan matan suna ruwan duwatsun akan ɗan TikTok ɗin, don haka ta ce kotu za ta kai shi.
Wanda za mu faɗaɗa bincike daga nan kuma mu tura shi wajen kuliya don ya girma abin da ya shuka.
To sai a yi hattara matasa a mai da hankali a yi riƙo da sunnar aure, tun da dai ai shi kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, ɗan aure ba zai ƙi aure ba. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka, Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ke ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.